Sadi ce. Sadi ce. Labarin yarinyar da kowa ya juya wa baya. A ƙauyen Dutse, akwai wani matashin basarake mai suna Jatau. Yana da kirki, ga hikima, ga kuma ƙarfi da taimakon mutane. Amma akwai wani abu guda ɗaya da yake matuƙar ci mai tuwo a ƙwarya. Jatau yana so ya samu matar aure wadda take son sa tsakani da Allah, wadda za ta kula da shi, ta nuna masa ƙauna da kuma soyayya, ba don shi ɗan sarki ba ne. Yana so ya samu soyayya ta gaskiya ba don kuɗi ko mulki ko wani abu da ya mallaka ba. Hakan ya sa ya yanke wa kanshi wata shawara a kan sauya rayuwarsa domin samun soyayya ta gaskiya. Ya sauke dukkanin kayan zinarensa, ya cire dukkanin manyan riguna, ya ajiye rawaninsa, ya shiga kasuwa a matsayin ƙaramin ɗan kasuwa, saboda ya ga yadda mutane suke yin mu'amala, ya kuma nemo wadda za ta so shi tsakani da Allah. Haka kuwa Jatau ya shiga cikin kasuwa inda ya ga abubuwa kala-kala. Duk inda ya je ya yi magana sai a hantare shi, a faɗa masa magana mara daɗi. Ransa ya yi matuƙar ɓaci da yadda ya ga rayuwar kasuwar tana kasancewa. ‘Yan kasuwa ba sa yi wa mutane adalci, sannan komai ana tsawwala masa kuɗi. Rayuwa ta yi tsanani, ya fuskanci yadda mutane suke cikin wahala. Haka dai ya dinga zagawa a cikin kasuwa ba tare da jin cewa shi wani ba ne. Jatau ya yi kwana da kwanaki a cikin wannan rayuwa ta shiga kasuwa da yake yi, ba tare da kowa ya gane ko shi wane ne ba. Ya ji matuƙar daɗin yadda yake ganin rayuwar, domin ko a yanzu ya ɗauki darasussuka da dama wanda zai kawo sauyi a cikin garinsu. Ya yi zagaye iya yinsa, sannan ya laluba ‘yan mata da dama domin su so shi, sai dai babu wadda ta kula da al'amarinsa. Kowace budurwa sai ta nuna masa bai isa ba, ba kuma za ta iya aurensa ba, balantana har ta zauna da shi. Haka ya dinga jin daɗin yadda yake ganin ƙiyayya a zahiri, domin ya san cewa a sannu wata rana zai samu wanda zai so shi tsakani da Allah a cikin mutane, ko a mace ko a namiji. Fatansa dai ya samu matar da za ta rayu da shi kamar yadda ya fito nema. Haka ya dinga zama tare da yara, yana musu tatsuniyoyi da labari iri-iri. Koyaushe idan ya zo kasuwa, yakan zauna a jikin wata bishiya, ya yi ta ba wa yaran labarai har suka saba da shi. Sai dai akwai wani al'amari da yake faruwa a cikin garin. Akwai wata yarinya mai suna Sara. Sara ta kasance ita kaɗai ce take yin rayuwa a bukkarta. Koyaushe takan je ta zauna ita kaɗai tana saƙa kwandonta. Jin labarin Sara da ya yi da yadda mutane suke tsangwamarta, ya sa ya je har inda take. Nan ya ganta ita kaɗai tana ta saƙa kwando cikin hikima da alfahari. Ya je ya yi sallama a gabanta. Zara ta yi matuƙar mamakin cewa yau ga wani ya zo kusa da ita har ya yi mata magana. Don haka ta amsa masa cikin fara'a da sakin fuska. Jatau ya ce mata, "Sunana Jatau, na zo ne domin mu ƙulla alaƙa da ke, mu dinga hira ina ba ki labarai, kasancewarki ke kaɗai bai kamata ba." Sara ta yi murmushi sannan ta ce, "Ni kam kowa a cikin mutane guduna yake, amma kai me yasa ka zo inda nake?" Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment. Sara ta ji daɗin yadda ya dinga yi mata bayanin cewa kawai ya zo ne don ya ɗebe mata kewa. Tun daga wannan rana Sara ta samu ‘yanci inda take zama tare da Jatau suna yin hira. Bai faɗa mata matsayinsa ba, ballantana ta san ko shi waye. Mutanen gari sun ce Sara la'ananna ce domin ba ta da kowa, ita kaɗai take yin rayuwa. Hakan ya sa mutane suka tsangwame ta, sannan suka hana kowa ya raɓe ta, shi ya sa take yin rayuwarta ita kaɗai. Ganin Jatau da aka yi a tare da ita ya matuƙar harzuƙa mutane, inda suka dinga ba shi shawarwari kala-kala a kan ya rabu da ita la'ananniya ce. Amma sam Jatau bai ji maganarsu ba, ya ƙyale su.
Haka ya ci gaba da ɗebe wa Sara kewa har suka saba sosai suka shaƙu, har ya ji a ransa lallai ta fara son shi kuma za su iya rayuwa kamar yadda yake fata. Wata rana mutanen ƙauyen suka sa wani mutumi a gaba mai suna Mudi, wanda ya jagoranci al'umma a kan a je har inda Sara take da Jatau domin a ɗauki mataki a kansu. Suna zuwa suka farwa Jatau da duka, suna kama shi suna tozarta shi kala-kala, suna jan shi a ƙasa a kan wai ya yi musu sata. Sara ta yi matuƙar mamaki kuma ta san cewa wannan abin sharri ne, an yi ne kawai saboda a raba ta da shi. Haka nan suka yi ta jan shi har cikin kasuwa, Sara na biye da su tana ihu tana roƙonsu a kan su sake shi. Jatau bai ji komai ba, amma ya sa a ransa lallai zai ɗauki mataki a kan wannan wulaƙanci da cin zarafi. Mutanen ƙauye sun cika, kowa yana tofa albarkacin bakinsa, inda Mudi ya dage a kan cewa Jatau ya yi masa sata, amma ya kasa faɗin abin da ya satar masa. Jatau ya miƙe tsaye, sannan ya ɗauko wani abu ya saka shi a hannunsa a matsayin zobe wanda yake nuna alamun gidan sarauta. Nan da nan mutane wasu suka fara gane waye shi, nan da nan aka ɗauko dukkanin kayansa da ya ɓoye na sarauta ya sa a jikinsa. Mudi ya yi tamkar ruwa ya haɗiye sa domin kunya, don ya san yau kashin shi ya bushe tunda ya yi wa ɗan sarki ƙarya. A nan ne Jatau ya bayyana masu ƙudurinsa a kan ɓadda kama da ya yi domin ya samu matar aure ta haƙiƙa mai son sa tsakani da Allah. Ya je ya kamo hannun Sara a cikin dubun mutane, sannan ya nuna ta a matsayin wadda yake so kuma zai aura. Ya ce, "Sara, kin amince ki zamo sarauniyata?" Ta ce, "Eh, na amince." Mutanen gari suka dinga shewa da murna, sannan suka dinga ba da haƙuri, suka yi gaisuwa akan abin da suka aikata. Nan dai Mudi aka neme shi aka rasa, tun daga wannan rana ba a ƙara ganin shi a cikin ƙauyen ba. Ita ko Sara ta samu martabawa daga mutanen ƙauye, inda masu gudunta suka dinga shishshige mata, suka ƙulla alaƙa da ita. Jatau ya zauna da matarsa Sara cikin aminci da kwanciyar hankali, sannan ya kawo sauyi da ci gaba a cikin wannan gari, inda ya karya farashin komai a cikin kasuwa. Mutanen gari suka samu sauƙin dukkanin al'amuran da aka tsananta musu a baya. Mutane sun yi matuƙar alfahari da kasancewar Jatau a ƙauyensu. Sannan daga lokacin komai ya daidaita, aka daina zalunci da tsangwama da son zuciya. Ƙurunƙus kan ɓera.